بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidan shi da sahabban shi baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya kaddara dawowanmu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 15 ga watan 11 shekara 1447 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 5 shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi muna karatun littafin Adda'u waddawa ko Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi da rahama. Babin da muke karatu a ciki shine Maqamatul Ishq, wanda Mala yake kawo mana su a matsayin shubuhohi ne na waɗanda suka ƙalubalance shi kan wannan karatu da yake na al'ishku, ya ta kawo mana illolin shi da ɓarnan shi, sai kuma yake gaya mana cewa amma cikin wasu malamai akwai wanda su kuma suke ambaton ko kuma kawo fa'idodin shi. Sannan haka bari ya bijiro mana da irin nasu maganganu da kuma dalilansu, sai kuma ya zo ya yi muƙarana tsakanin maganganun shi da nasu, saboda mu fahimci wanda yake shine daidai da wanda yake shine kuskure. Mun tsaya a shafi na 378, shafi 378, wanda za mu tashi a tsakiyar shafi insha Allah ta'ala. Ya ce wa nahanu la nunkiru fasad al-ishq alladhi muta'alliquhu fi'lu al-fahishati bil ma'shuqi. Ya ce su wayannan malamai da suke raddi zuwa gare shi suna cewa su ma fa ba sa musun duk wata soyayyar da take rataye da aikata alfasha Ga wanda ake so ba sa musun wannan, ba wannan ne suke ce mishi ba su da illoli ba. Wa innamal kalamu fil ishqi afifi, su maganar da suke cewa soyayyar da bata da illa ita ce soyayya ta mutumin da yake kamamme, min ar-rajuli zarif, mutumin da yake mai hankali, ya san me yake yi, alladhi ya'aba lahu dinuhu wa iffatuhu wa muru'atuhu an yufsida ma bainahu wa bain Allah, mutumin da addinin shi da kame kanshi da tsare mutuncin shi ba za su bar shi ya ɓata abin da ke tsakanin shi da tsakanin Allahn shi ba. Wa ma bainahu wa baina ma'shuqihi bil harami, ya lalata abin da ke tsakanin shi da wadda yake so ta hanyar aikata haramun. Wa hadha ishqu salafil kirami, suka ce wannan ita ce soyayyar magabata masu karamci, wal a'immatil a'lami, manya-manyan shugabanni ko sarakuna, wannan ita ce soyayyar su wacce babu barna a cikinta. Fahada Ubaidullah bin Abdullahi bin Utbata bin Mas'ud, suka ce ga Ubaidullah bin Abdullahi bin Utba, ahadul fuqaha'i sab'a, ɗaya ne cikin manya-manyan malaman fikihu guda bakwai a garin Madina. Ashika hatta tuhirat amruhu, ya fada mas'alar soyayya har al'amarinsa ya shahara. Walam yunkar alaihi, suka ce amma ba a mishi inkarin me yasa ya samu kanshi a wannan halin ba. Wa'adda zaliman man lamahu, ana ma ƙirga ko yana ƙirga ko wa'udda ana ƙirga zaliman man lamahu, dukkan wanda ma ya zarge shi a matsayin azzalumi. Wannan maganganun wayancan malaman kenan mala yake kawo mana, wacce shi a ganin shi ta ci karo da nashi fahimta. Wa min shi'rihi, suka ce yana ma daga cikin shi'ir waƙoƙinsa shi wannan malami na fikihu, ya ce: katamtal hawa hatta adarra bikal katmu wa lamaka aqwamun wa lawmuhum zulmu, fanamma alayka alkashihuna wa qablahum alayka alhawa qad namma law yanfa'u alkatmu, فأصبحت كالهندي إذ مات حسرة على إثر هند أو كمن شفه سقم أو كمن شفه سقم. تجنبت اتيان الحبيب تأثما، ألا إن هجران الحبيب هو الإثم. فذق هجرها قد كنت تزعم أنه رشاد، ألا يا ربما كذب الزعم. Yace abin da malami yake faɗi cikin shi'ir nasa shine katamtal hawa, ya ce kai ka ɓoye soyayya, hatta adarra bika al-katmu, har ɓoyewan ya cutar da kai. Wala maka aqwamun, kuma wasu mutane suka zo suna zargin ka, walau muhimmu zulmu, alhali zargin da suke yi a kanka zalunci ne. Fanamma alaikal kashihuna, masu yawo da maganganu guzuri tsame sun ta maganganu a kanka. Ya ce wa qabla humu alaikal hawa qad namma, alhali kamin su su yi gulman, soyayyar da kake ciki ita ta yi ta maganganu a kanka. Lauyan fa'ul katmu, da ɓoye wannan amfani da wayancan ba su yi magana a kanka ba. Fa asbahta kal hindiyyi, har ka wayi gari ka zama kamar wanda ake cewa Hindi, id mata hasratan, wanda shi ya mutu saboda bakin ciki, shi Hindi din, ala ithri hindin, ya mutu ne saboda wacce yake so ko matar shi da ake cewa Hind, Shi yasa shi ma aka mai da shi Hindi, kamar na Hindu kenan. Au kamar shafahu suqumun, ko kuma kamar wadda cuta ya kashe shi. Tajannabta itiyan alhabibi ta'affuman, ya ce ka guji zakkewa masoyinka ko masoyiyarka ta'affuman, saboda gudun zunubi. Ala inna hujran alhabibi huwa al-ithmu, ya ce alhali kuma gujewa masoyi shine laifi. Wa duk hajaraha, to dan haka ka ɗanɗani guje mata da kai. Kad kunta tasqumu annahu rashadun, kana riya cewa hakan shine shiriya ko hankali. Ala ya rubbama kadhaba za'am, ya ce sau da yawa abin da mutum ya ikirari yake zamantowa ƙarya. Ikirarin da ya na cewa gujewa, ƙauracewa shine shiriya, to sai kuma ya samu kansa cikin hallaka. So haka shine ke kawo baitin akan cewa to ƙauracewansa ya zama shine laifi saboda ya samu kansa a cikin hallaka. Shi ma mala ya kawo shi ne a ƙarƙashin maganan wayanda shi bai yarda da maganansu ba. Ya ce wa hada Umar bin Abdul Aziz, ya ce haka kuma muka duba kissar Umar bin Abdul Aziz, ɗaya cikin manya-manyan kalifofi wanda jika ne a wajen Sayyidina Umar, yana daga cikin kalifofin Banu Umayya wanda mulkinsa ta shahara da adalci a ban ƙasa. Yake cewa ga kissar shi: wa ishquhu mashhurun li jariyati Fatimata binti Abdul Maliki. Kissarsa ta zamanto shahararriya na soyayyar shi da wata baiwan Fatima. Fatima din matar shi ne, to tana da baiwa, so sai zama yana son wannan baiwa din. Shine ce Fatima ta binti Abdul Maliki, Fatima yar Abdul Malik bin Marwan kenan. Wa kanat jariyatan bari'atal jamali, ya ce ita baiwan matan shi wata yarinya ce wacce take mai matuƙar kyau. Wa kana mu'jaban biha, shi kuma sai ya zama tana burge shi. Wa kana yatlubuha min imra'atihi, sai ya neme ta ta wurin matan shi, bi ma'ana ya nemi matan shi da ta bashi kyautan wannan baiwa ne, saboda in matan shi ta kyautar mishi da ita ta zama kuyangar shi, zai iya sadaka da ita. Don haka sai nemi matan shi ta bashi kyautanta. Wa ya Harisu ala an tahaba halahu, yana neman matan ta kyautar mishi da ita. Fata aba, ita kuma matan shi sai ta ƙi ta bashi, sai ta hana shi. Walam tazal jariyatu fi nafsi Umar, ya ce wannan kuyangar bata gushe ba a cikin zuciyar Umar bin Abdul Aziz, bi ma'ana yana son ta, yana jin ta cikin zuciyar shi. Falamma stukhlifa, lokacin da aka nada shi ya zama khalifa, ya zama shine shugaba, bi ma'ana kenan ya nemi matan shi ta bashi ita tun lokacin ma bai zama khalifan Banu Umayya ba, matan ta hana shi. So lokacin da aka baka bashi shugabanci, amara Fatimatu bil jariyati, sai matan shi Fatima ta ce a zo mata da wannan baiwa ne. Fa uslihat, ta sa aka mata kwalliya. Wa kanat mathalan fi husniha wa jamaliha, ya ce dama kuma can ita abar buga kwatance ne da misali saboda kyanta. Thumma dakhalat ala Umar, Fatima matan shi sai ta shigo da wannan baiwa wajen mijinta Umar bin Abdul Aziz. Wa qalat ya amiral mu'minina, tace ya amiral mu'minin, innaka kunta mu'jaban bi jariyati fulanata, tace baiwa na wance tana burge ka. Wa sa'altaha, kuma ka roka a baka ita, fa abaitu, sai fa abaitu alayka, sai na kina baka. Wal ana qad tabat nafsi laka biha, tace amma yanzu raina ya yarda, yana ga ya dace in baka kyautanta.
Falamma qalat lahu dhalik, lokacin da matan shi ta gaya mishi haka, istabana al-farhu fi wajhihi, sai alaman jin daɗi ya bayyana a fiskansa. Wa qala ajjili alayya biha, ya ce ki gaggauto kawo mini ita, saboda ya daɗe zuciyar shi tana cike da ƙaunarta. Falamma dakhalat biha alayhi, da ta zo da ita ta bashi ita ta zama kuyangarsa, baiwarsa. Izdada biha ajaban, sai ta ƙara burge shi saboda yadda aka mata kwalliya, aka mata ado. Wa qala laha alqi thiyabaki, ya ce cire tufafinki. Fa fa'alat, sai ta aikata. Thumma qala laha, sai ya ce mata ala risliki, ya ce ki dakata. Akhbirini liman kunti, ki bar labari da ke baiwar wa, daga wajen wa kika faɗo hannun Fatima matan shi. Wa min aina sirti li Fatima, ya ce ta ina kika taho zuwa ga Fatima, ta ya kai kika zama baiwan Fatima? Faqalat, sai wannan baiwa tace aghrama al-hajjaju amilan lahu bil kufati malan. Tace Hajjaj, bi ma'ana Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ko Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda shahararren kwamanda ne cikin kwamandodin Marwan a jagorancinsa, mahaifin ita Fatima kenan. Ta ce so shi Hajjaj bin Yusuf akwai ɗaya daga cikin ma'aikatansa a Kufa, sai ya ɗora wa ma'aikacin haraji, ya sanya masa fansa. Wa kuntu fi raqiqi dhalika al'ami, tace ni kuma lokacin baiwar wannan ma'aikacin na Hajjaj bin Yusuf ne. Qalat fa akhadhani, sai Hajjaj bin Yusuf ya karɓe ni a matsayin fansa daga cikin fansan da aka dora wa mai gidanta. Wa ba'atha bi ila Abdul Malik, sai ya aika da ni kyauta zuwa ga Abdul Malik bin Marwan, sarki kenan, sarkin wanda shi Hajjaj din yake kwamandan shi, sai ya aika masa ni kyauta. Shi kuma sarkin shine mahaifin Fatima din, matar Abdul Aziz, matar Umar bin Abdul Aziz. Fawahabani li Fatima, shi kuma mahaifinta sarkin sai ya baiwa Fatima kyautarta. Ita kuma yanzu Fatima shine ta baiwa mijinta Umar bin Abdul Aziz. Qala, sai Umar ya ce da ita, wa ma fa'ala dhalika al'ami, ya ce to shi wannan ma'aikacin Hajjaj din wanda aka karɓe aka ƙwace ki daga wurin shi, yaya labarin shi yanzu? Qalat halaka, tace ya mutu. Qala wa hal taraka waladan? Umar bin Abdul Aziz ya ce shin ya bar 'ya'ya? Qalat na'am, tace eh. Qala fa ma haluhum, ya ce yaya labarin 'ya'yan shi? Qalat sayyi'a, tace labarin su ba kyau, suna cikin wani hali, halin wahala. Fa qala shuddi alayki thiyabaki, ya ce to ki sanya tufafinki, wadhhabi ila makaniki, ki koma wurin zamanki ki je ki zauna. Thumma kataba ila amilihi ala al-iraqi, Umar bin Abdul Aziz sai ya rubuta wa gwamnan shi da yake a Iraki, ani ba'ath ilayya fulan ibn fulani ala al-baridi, ya ce ka aiko min da wane dan wane, shi dan wanda yake mai asalin baiwa din kenan, aiko min da wane dan wane, ka turo shi tare da magatakarda. Falamma qadima, lokacin da dan mai baiwan ya iso, qala lahu irfa ilayya jami'a ma aghramahu al-hajjaj li abika. Umar bin Abdul Aziz ya ce ka rubuta min duk abin da Hajjaj ya ƙwace a wurin mahaifinka, me da me da me da me ya karɓa fansa a wurin mahaifinka. Falam yarfa ilayhi shay'an illa dafa'ahu ilayhi, duk abin da yaron ya ce Umar Hajjaj ya karɓi kaza a wurin babana. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce a mayar mishi, in kuɗi ne, zinari ko azurfa, sai ya ce a bashi, ana bashi. Thumma amara bil jariyati, har ya zo ya ambaci wannan baiwa din cewa ya ƙwace wannan baiwan a wurin babana. Fa dufi'at ilayhi, Umar bin Abdulaziz ya sa aka bashi baiwan. Thumma qala lahu, sai ya ce da shi: iyyaka wa iyaha, ya ce amma ka yi wa kanka iyaka da ita. Fala'alla abaka kadi alamma biha, domin ta yi mahaifinka ya kusance ta, tun da asali tarihinta ita baiwa mahaifinka ne. Kwamanda Yusuf Asakafi shi ya karɓe ta a hannun mahaifinka, sannan haka ka sa katanga a tsakaninku. Faƙalar gulamu, sai yaron ya ce: hiya laka ya amiral mu'minin, ya ce na baka ita ya amiral mu'minin. Qala la hajata li biha. Umar bin Abdulaziz ya ce ai bani da bukatan ta, eh, ban da bukatan ita baiwa wacce kuma ita ce a baya yake ta so ya roki matar shi ta hana, har ya zo ya hau karagar mulki tana cikin zuciyar shi, sannan aka ba shi kyautanta, yanzu kuma sai ya ce ba ni da buƙatar ta. Qala fabta'aha minni, sai ce to ka saya, bi ma'ana in baka son karɓanta ne haka kawai, saye ta mana daga wurina, mu ciniki sai in sayar maka tunda kana son ta. Qala Umar bin Abdul ya ce lastu idan mimman nahan nafsa anil hawa, ya ce ai to in haka ne, in zan saye ta har yanzu ban shiga cikin waɗanda suke hana ransu abin da ran ke so ba. Domin Allah kuma cewa ya fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa ko ya ji tsoron matsayin ubangijin shi ya hana ran shi abin da ran ke so, sai ce to in na saye ta har yanzu dai ban hana raina abin da ran yake so ba. Falamma azama al-fata ala al-insirafi biha, lokacin da wannan matashi ya ɗauki baiwan ya yi waje zai tafi da ita, qalat, sai baiwan ta ce: aina wajduka ya amiral mu'minin? Ta ce ina fafutuka ƙoƙarin da kai ta yi ta soyayya ta ya amiral mu'minin, ina yake yanzu kuma za ka bari a tafi da ni? Qala ala halihi, ya ce wannan fafutuka ta soyayyar tana nan yadda take akan halin shi, bai canza ba. Wala qad zada, ya ce hakika ma ya karu, soyayyar da yake mata ma ya karu. Amma me yasa an ba shi kyautanta yanzu zai batta? Saboda ya ji cewa baiwa ce ta wani, so ya kira mai ita ya ba shi kayan shi. So amma still yana da har yanzu in zai saye ta don ya biya ma ransa buƙata, to har yanzu dai yana cikin waɗanda suke son biya ma ransu bukatansu, amma ba wai ya daina son ta ba ne. Shine ya ce walam tazalil jariyatu fi nafsi Umar, wannan baiwan soyayyar ta bai fita daga ran Umar bin Abdul Aziz ba hatta mata rahimahullah, har ya mutu yana son ta yana cikin zuciyar shi, Allah ya mishi rahama. Wannan wayanda suke kalubalantar Ibn al-Qayyim su suka kawo wannan kisa saboda su nuna cewa ashe ba duka soyayya ce ke da matsala kamar yadda shi Ibn al-Qayyim yake ta jero matsalolin ba. Sai suke kawo mishi wannan kissa saboda su nuna mishi akwai waɗanda suka yi soyayyar amma kuma bai sa su sun keta abin da yake haramun ba, su keta katangar da Allah madaukakin sarki ya ja musu layi ba. Duk da shi Ibn al-Qayyim a fahimtar shi baya tare da su, amma yanzu zai kawo maganganun su ne kamin ya ba su amsa. Yace wa hada Abubakar ibn Muhammad ibn Dawud al-Zahiri, suka ce mai haka kuma ga kissar Abubakar bin Muhammad bin Dawud al-Zahiri, ya ce al-alim al-mashhur fi funun al-ilmi, Wanda malami ne kuma sanannen malami a fannoni na ilimi daban-daban. Ɗan Addawudu Zahiri, babansa shi ne shugaban mazhaban Zahiriya, babban malami ne shi ma na duniyar musulunci. Suka ce shi ɗansa Abubakar ɗin shi ma malami ne a cikin waɗannan fannoni min alfiqihi, abin da ya shafi fiqihu, wal hadisi, da ilimin hadisi, wal tafsir, da ilimin tafsiri, wal adabi, da ilimin adab. Walahu qawluhu fil fiqhi, yana da maganganunsa a cikin fannin abin da ya shafi fiqihu, ilimi na fiqihu. Kuma su ‘yan gidan sarauta ne, Dawudu Zahiri. Saboda shi yana daga cikin da malamai suke ba da tarihi cewa da girman shi ma ya nemi karatu, yana prince lokacin, yana mai jiran gado a sarauta. Wata ran ya shiga masallaci bayan sallar la'asar, yana shiga sai ya kabbarta nafila, zai nafila. Sai wani zai same shi, sai ya taba shi, sai ya ce mishi manzo Allah sallama ya hana nafila bayan la'asar. Sai ya bari. Ya sake dawowa wani karo bayan la'asar, ya sake shiga masallaci. Yana shiga sai ya zauna, sai wani zai taba shi ya ce manzo Allah ya hana a shiga masallaci a zauna ba a yi nafila ba, sai an yi tahiyatul masjid. Sai kansa ya kulle, jiya ga abin da yau ga abin da ya. Sai ce to in dai karatu ne yake sa a gane daidai da rashin daidai, ya ce to duk malaman garin nan sai ya dawo ya ja musu raddi, sai ya share su a karatu kenan. Sau da haka sai fita neman ilimi. So kuma sai Allah ba shi domin ce man jadda wajada ko, duk wanda ya daura damara zai samu. Girma baya hana neman karatu. Sai na Abubakar, manzo Allah ya zo da annabta, duk sun manyanta, sun manyanta, sun girma. Su Khadija ko duk sun girma, amma kuma malamai ne, manya-manyan malamai. Yau da gobe ne, komi kankantan shi ko kalma ɗan ɗaya ne, in dai ba daina ba, kamar kwanaki ne. Ya ka haifi mutum baya dunkula sati ɗaya ya yi shi lokaci guda ko, amma kuma duk da rena kwana ɗan ɗaya da aka yi bai da yawa, a kwana a tashi wata ran ya ka gaya maka in za a yi kwambatin shekarun sai zama days, kwanaki, sai ka ji mamaki. Inda a ce kullum zai ɗau kalma ta larabci ƙwaya ɗaya ko ta wani yare ƙwaya ɗaya kullum, baya ƙarawa sama da kalma ɗaya. So wata ran za ka ga ya zama dictionary shi ma kansa saboda yawan kwanaki ko. Inda a ce a Alƙur'ani zai dinga ɗaukan kalma kalma, ba aya ba, kalma. In yau ya iya alhamdu, sai gobe ya koyi lillahi, sai jibi rabbi, sai gata alamina. To dai ba zai daina ba, wata ran sai ka same shi da haddan kaso mai yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, saboda yadda kwanaki suke taruwa a hankali, sannu a hankali. So amma sai dai wa kana al-insanu ajula, aka ce dan adam yana da gaggawa. In ka ce mai kalma kalma zai rena ko, amma kowa zai iya kalma kalma, sai dai mutum zai rena, zai ga yayi kaɗan yau alhamdu, sai gobe lillahi, sai jibi. To amma yana nan yana shirin zai yi, zai fara, wata ran zai yi, sai ya samu kwana 1000, 2000 bai yi ko ɗaya ba, kuma bai da kalma ko 10 masu kyau ko 20 masu kyau bai da shi. Sanaka shi yasa shi a Dawudu Zahiri sai ya fita ya fara karatu, kwana tashi, kwana tashi. So shi ne ya dawo yana daga cikin wanda malamai suke cewa ma in baka karanta littafinsa ba bai kamata a ƙirga ka cikin malamai ba yanzu, saboda ya yi rubuce-rubuce manya-manya na ilimi, ababen da suke kulle kai a ce ga hadisi kaza, ga hadisi kaza, duk ya samu maslaha, mafita a kansu. Ai hadisi kaza ga abin da yake nufi, kaza ga wanda yake nufi. Wancan da ya ce mishi an hana nafila bayan la'asar, ƙarya ya mishi ne? Ba ƙarya ba ne, da gaske ne manzo Allah ya hana nafila bayan la'asar ne, kuma hadisi ne ingantacce. So wanda ya zo ya ce mishi kuma an hana a zauna a masallaci ba yi nafila ba, shi ma ba ƙarya ya mishi ba, da gaske ne, hadisi ne ingantacce. So amma mai hadisan suke nufi shine Shine abin tambaya ko? Wannan hadisi yana hani akan nafila mutlaka, haka kawai baka shiga masallaci ba a gidanka tashi, ko kuma dama kana masallaci sai bayan la'asar kana cikin zaman ka masallaci sai ka tashi ka ce za ka yi nafila, an hana ka. Amma shi kuma ɗayan hadisin yana magana wanda ya shigo in zai zauna to sai ya yi tahiyatul masjid. Shi wancan hanin bata shafe shi ba saboda nasa zatu sabab ce, ma'abuciya dalili ne. Wanda kuma haka kawai ba wani dalili shi aka hana ya yi nafila a cikin masallaci bayan la'asar a cikin masallaci ko? So akwai ire-iren wayannan da yawa wanda sai ka samu jami'in hadisi sai ka same shi. Ba a nafila kamin sallar idi misali, to kuma sai aka sa za a yi sallar idi a cikin masallaci. In ka shigo kai wani zai ce maka ba a nafila kamin sallar idi. In ka zauna wani zai ce maka manzo Allah ce kara shiga masallaci a zauna sai an yi gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid. So sai wannan nasa ma'abuciya dalili ne. Yanzu shi ba ya yi nafila don ya gabatar da ita kamin idi ba ne. A tun da ya shigo masallaci dole sai ya yi nafila, ba ta shafe shi ba wancan hani, ba ta shafe shi ba. Ce maka limamin juma'a na kutuba akan mimbari ba a nafila. So da haka wanda ya shigo masallaci shi kuma yanzu shi daban ne nasa kes ɗin. Shigowansa da yanzu shi yasa shi zai nafila tahiyatul masjid. Shi kuma hadisinsa daban, yana da nashi hadisin, an ce yayi amma ya sauƙaƙa ko shi kuma kar ya tsawaita, shi ne shi tsawaitawa ne aka hana shi. Shi kuma wannan da dama tun kan liman ya zo yana cikin masallaci shi an hana shi ya sake yi nafila bayan liman ya hawo kan mimbari, shi kwata-kwata an hana shi ya yi nafila ne. So wannan yana kawo mana kissar ɗan Dawudu Zahiri ne, shine Abubakar, shi ma malami ne kamar yadda ya kawo mana a wayannan fannoni. Ya ce huwa min akabirul ulama, shi Abubakar din shi ma yana cikin manyan malamai. Wa ishquhu mashhura, ya ce shi ma soyayyar da yayi sananniya ce. Qala Niftawaihi dakhaltu alaihi fi maradihi, wani malami ana masa lakabi da Niftawai, malamin luga, ya ce na shiga wurin Abubakar lokacin bashi da lafiya, alladhi mata fihi, wanda a wannan rashin lafiyan ya mutu. Fa qultu, sai nace kaifa tajiduka, yaya kake ji, yaya jikinka, halinka? Faqala hubbu man ta'lamu awrathani ma tara, ya ce soyayyar wanda ka sani shi ya gadar min da wannan halin da kake gani. Fa qultu, sai na ce wa ma yamna'uka min al-istimta'i bihi ma al-qudrati alayhi, ya ce to me zai hana ka biya buƙata da wanda kake so din tunda kana da iko a kai, kai kana cikin gidan sarauta, kana da wadata, kana da kuɗi. Faƙala, sai shi Abubakar ya ce da shi al-istimta'u ala wajhaini, ya ce shi jin daɗi nau'uka guda biyu ne. Ahaduhuma an-nazarul mubah, ɗaya daga cikinsu shine kallo na halal. Wal akhar, ɗayan kuma wal akhar al-ladhatul mahdhura, ɗayan kuma shine jin daɗi na haramun. Fa amma an-nazarul mubah, ya ce amma kallo na halal, fa huwa alladhi awrathani ma tara, shi ya gadar min da wannan halin da kake gani na halal din ma kenan. Ya ga wata yana son ta, son ya kama zuciyar shi ya cire ya gagara har ya kwanta jinya, shine ce to wannan kallon halal din ne ma gadar masa da wannan rashin lafiya ne, shine kallon da ya yi ba da shiri ba. Ya ce wa amma ladzatul mahdhuratu fa yamna'uni minha ma haddathani abi, ya ce shi kuma jin daɗi na haramun abin da ya hana ban neme shi ba, ya ce shine hadithin da babana ya koya mini. Haddathana Suwaid, sai ya koro mishi hadithin. Haddathana Suwaid bin Sa'id حدثنا علي بن مسهر عن أبي يحيى القتات عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما يرفعه. شي ابن عباس يا جنجل حديث زوج من الله صلى الله عليه وسلم ya ce man ashika, wanda soyayya ta kama shi, wakata sai ya koye, wa affa ya kame, wa sabara ya yi haƙuri, ghafara Allahu lahu, Allah zai gafarta mishi, wa adkhalahu aljannata, zai kuma shigar da shi aljanna. Yace thumma an shada, sannan sai ya rera waɗannan baituka, ya ce: unzur ila sihiri yajri min lawahidihi, wanzur ila da'ajin fi tarfihi saji, wanzur ila sha'aratin fawqa aridihi ka'annahunna nimalun dabba fi aji. Yace wanzur ila sihiri, ya ce ka duba zaka ga sihiri yajri yana gudana min lawahidihi a cikin ganin shi, bi ma'ana kamar yana rera baituka ga wanda shi yake so, cewa in aka duba kallonta idanuwanta za a ga kamar sihiri ne yake gudana a ciki, saboda yadda bai san dalili ba zuciyar shi ya kawo. Wanzur ila da'ajin fi tarfihi saji, ya ce in ka duba idanuwanta za ka ga baki kirin a cikin kululin idanunta wayannan bakake. Wanzur ila sha'aratin fawqa aridihi, ya ce in ka duba kumatunta za ka ga gashi ne a kwance baki kirin, ka annahunna nimalun, kamar 'ya'yan tururuwa, dabba fi ajin, wanda suke tafiya akan aj, haƙorin giwa, haƙorin giwa fari sol, tururuwa bakake. Bi ma'ana yana siffanta kyanta, fiskanta baki kirin, sannan kuma gashi baki kirin, fiska kuma haske. Kuma an shaɗa ya sake kawo yannan baituka, ya ce malahum ankaru sawadan bi khaddaihi wala yunkiruna wardal ghusuni, in yakun aibun khaddihi bardu sha'ri fa aibul uyun sha'rul jufuni. Yace malahum ankaru sawadan bi khaddaihi, me yasa ba sa musanta baki gashi da yake kwantawa bi khaddaihi a kumatunsa, wala yunkiruna wardal usuli, ba sa musanta zuban furanni akan rassa. In yakun aibu khaddihi bardu sha'ri, ya ce in dai gashin da zai zubo baki kirin akan kumatu illa ne, ya ce fa aibul uyuni, to in haka ne sai ya ce illar idanu sha'arul jufuni shine gira. Bi ma'ana dai baituka ne na karin magana da yake nuna kyanta da cewa yadda gira yake mai idanu kyau, to haka gashi yake kwanciya a fiskokinta yake mata kyau. Fakultu lahu, sai na ce da shi, in ji malamin da ya zo gaishe shi, na faitar kiyasa fil fiqh, ya ce amma ka kore kiyasi a fikihu, saboda su mazhabar zahiriya ba su yarda da kiyasi ba, shi yasa ma ake kiran su al-zahir, su kawai zahirin hadisi, ba za ka yi kiyasi ba, ba za ka ce saboda hadisi kaza abu kaza yana da kwatankwacin illar shi ba, suna haka za a yi kiyasi a kan shi, ka ce da giya da wiwi duka ɗaya ne, saboda ka yi kiyasin abin da giya take haifarwa na buguwa, shi wiwi yake haifarwa, sai su ce su ba babu kiyasi, zahiri kawai. Shi ne yake tambayin shi, tun da ka kore kiyasi a fikihu, me yasa ka tabbatar da shi kuma a cikin soyayyar da kake yi? Wa athbatahu fi sharri, ya ce gashi ka zo ka tabbatar da shi cikin abin da yake sharri ne. Fa qala galabatul wajdi wa malakatun nafsi da'at ilayhi. Sai ya ce masa ai shi ne rinjayar soyayyen kenan, shi ta sa shi ya zo yana kiyasi, saboda shi bai da kiyasi ba ko a fikihu ne, amma kuma a ɓangaren soyayya gashi ya zo yana kiyasi, shi ita ta ɗauke shi zuwa gare shi. Yace thumma mata min lailatihi, bayan sun yi haka da daddaren shi ya mutu. Wa bi sababi ma'shuqihi sannafa kitab az-zahra, ya ce yana da ma littafi da ya rubuta saboda Wannan soyayya tashi ya rubuta masa littafi, ya sa masa suna Kitabun Zahara. Wa min kalamihi fihi, daga cikin maganganun da ya ciki yana cewa: man ya isa mimman ya hawahu wa lam yamut min waqtihi salahu, wa dhalika awwalu rawati al-ya'si ta'ti al-qalbu wa huwa ghayru musta'idin laha. Yace dukkan wanda mimman ya'asi mimman ya hawahu wa lam yamut waqtihi, dukkan wanda ya rasa abin da yake so, bi ma'ana ya gagara samun abin da yake so, fitinar soyayya ta kama shi kuma ya gara cin masa, ya ce to idan abin bai kashe shi a karon farko ba, wa dhalika awwalu rawati liya'asi ta'ti alqalb, domin shi a karon farko idan fitinar ta zo ma zuciya, zuciya bata saba da ita ba, so ba ta iya karɓanta. Akthari waɗanda suke samun mas'ala cutar da musu illa ko ta kai su ga halaka, ya ce a karon farko, wa huwa ghairu musta'idin laha, domin a lokacin bai shirya mata ba. Fa amma thaniyatu, ya ce amma in ya buga wahalar farko bai samu ba, ya haƙura, to in zai sake faɗawa karo na biyu zai samu sauƙi. Fata'atil qalba wa qad waqa'athu la harraqatul ula, zuciyar za ta karɓi abun saboda ta riga ta hau mataki na farko. So duk da wannan yana kawo muna maganganun wa'ancan maluman ne, ya aje karatun da yake muna a gefe, yana kawo muna wayanda suka kalubalance shi da rubuce-rubucen da suka yi a cikin littafansu. Ya ci gaba da cewa: waltaqa huwa Abul Abbasi bin Suraij fi majlis Abi al-Hasan Ali bin Isa al-Waziri. Yace shi Malam Abubakar sun taɓa gamuwa da wani malami da ake kiransa Abul Abbas bin Suraij a majalisin wani waziri da ake kiransa Al-Hasan Aliyu bin Isa al-Waziri. Shi wancan waziri shugaba ne, sarki, su kuma wayannan malamai ne su biyu, shi Malam Abubakar da wannan Abul Abbas, sai suka haɗu a majalisin wannan waziri. Fatanazara fi mas'alatin min al-ila'i, suna tattaunawa sai suka yi munazara, shine jayayya kan mas'alar ila'i, mas'alar ila'i wacce Allah madaukakin sarki ya ambata cikin Suratul Baqara, alladhina yu'luna min nisa'ihim. Sai suke jayayya akan wannan mas'ala ne. Faqala da Ibn Suraij, sai shi wannan malami Ibn Suraij yake cewa: anta bi an taqula man damat lahazatuhu kathurat hasaratuhu. Yace kai kake cewa dukkan wanda gane-ganensa suka yi yawa, bi ma'ana ya zama mai yawan kallo, ya jefa idonsa can, ya jefa idonsa can, to haka nan kuma nadamar shi zai yi yawa a rayuwa, saboda zai wahala a rayuwa, zai ga ababe da yawa wanda ba zai iya cin musu ba, zai ga kuma ababe da yawa wanda in ya cin musu ma za su zama hasara a gare shi. Ya ce a hazaku minka bil kalami alal fiqh. Ya ce to da ka tsaya a ire-iren waɗannan maganganu, yake ga shi Abubakar ibn Dawud Zahiri, da ka tsaya ire-iren waɗannan maganganu, ya ce da shi zai fi dacewa da kai akan shiga mas'ala ta fikihu. Faƙala da in kana zalika fa inni aqulu. Sai shi Abubakar bin Dawud al-Zahiri yake ce masa, idan kana zargi na, bi ma'ana akan maganar da na yi na baituka ko wani abu akan soyayya, sai ke rera masa waɗansu baituka ɗin wanda yake wanke kansa da su a kansu. Yake cewa: unazzi'u fi rawdil mahasini maqtalatai wa amna'u nafsi an tanala muharraman wa ahmilu min thiqali hawa ma law annahu yusabbu ala as-sakhri al-asammi tahaddama wa yantiqu tarfai am mutarjami khatiri falawla ikhtilasi wudduhu latakallama. رأيت الحوادث من الناس كلهم فلست أرى ودا صحيحا مسلما. Sai ke gaya mishi waɗannan baituka. Duk dai kamar da muka faɗa, ma yana kawo muna Baitukan malaman da suke masa inkari ne, kuma ya kawo baitukan da yawa kamin ya zo ya ba mu wajihi a kansu. Abubakar bin Dawud az-Zahiri sai yake gaya wa shi malam Abul Abbas: unazzihu fi rawdil mahasini muqlatai. Yace ai shi ko a cikin lambun kyawawa so yana tsarkake idanuwan shi, baya kallon haramun. Duk kyau waɗanda zai samu kansa a cikinsu zai runtse idon shi. Wa amna'u nafsi an tanala muharrama, ya ce kuma shi yana iya hana ransa duk waɗanda zai tsinci kansu a ciki, dukkansu zai hana ransa ta je ga abin da Allah ya haramta. Wa ahmilu min thiqalil hawa, ya ce kuma yana iya ɗaukar nauyin soyayya, duk yadda soyayya za ta mishi nauyi a zuciyarsa zai iya riƙe ta. Ma law annahu yusabbu ala sakharil asami, ya ce ko da nauyin soyayya ta kai in za a dora wa dutse, kurman dutse ta haddama zai rushe, to amma shi zai iya riƙe ta, ba zai saba wa Allah ba da wannan soyayya. Wa yantiqu tarfi am mutarjami khatiri, ya ce idanuwansa su suke fassara abin da yake cikin zuciyarsa. Falau laftilasi, in ba don yana riƙe idon ya janye su ya hana su ba, wanda hula ta kallama, ya ce da su za su dinga magana akan abin da yake so, kowa zai gane shi, bi ma'ana da kalle-kalle, saboda wanda yake da matsalan a cikin zuciyarsa baya iya controlling, ba sai ya yi magana ba, ko tafiya kai da shi zaka gane, ko a bakin hanya ka zauna da shi ya dinga bai hutawa, ya dinga wahala kenan wajen kalle-kalle. Ya ce ra'aytul hawa da'awa minan nasu kullihum, ya ce shi yana ganin maganar soyayya duk mutane suna ikirarin ta ne. Falastu ara wuddan sahihan musallama, bai ga wata soyayya ta gaskiya ta hakika ba a wajen mutane. Bi ma'ana shi ya san soyayya ta gaskiya ta hakika, amma ya kame kansa ya tsare kansa daga gare ta. Faqala lahu Abul Abbas bin Surayj, Abul Abbas ya bashi amsa, ya ce bima tafkharu alayya falau shi'tu la qult, ya ce za ka yi mini alfahari bi ma'ana da wayannan baituka da kake rerawa, inda na so zan ce wa muqami'uhu kashahadi fi nizamihi qad bitta amnahu ladhiza sinanihi بصبابة وبحسنه وحديثه وأنزح اللحظات عن وجناته حتى إذا ما الصبح راح غموده ولا بخاتم ربه وبراته. Sai rera mishi wannan baituka yake cewa shi abin da yake a wurinsa wa muqami'uhu kashahadi fi nazamatihi, shine kamar a mai ciyar da abinci wanda yake kamar mai bayar da zuma, fi nazamatihi, zuma da take cikin sakanta. Kadi bittu, ya ce zan iya kwana, amna'u ladida sinanihi, in hana gyangyaɗi, bi ma'ana jin daɗin gyangyaɗi, zan iya hana idanuwana. Bi sababatin, zai iya kwana bi sababatin da wacce yake masoyiya, wa bi husnihi, duk da kyanta, wa hadithihi, duk da daɗin labarin zance da za ta mishi, wa unazzi'u lahazati an wajanatihi, ya ce amma zai iya hana kallonsa zuwa ga fiskanta, hatta idza masabahu raha, kai har a kai lokacin da asuba alfijir zai keto, ya kwana tare da ita a ɗaki ɗaya, walla bi khatami rabbihi, amma zai bata ta yi tafiyanta tare da zoben ubangijinta, bi ma'ana da budurcinta, wa baratihi, da kuma halittanta da take da shi, bi ma'ana ba tare da yake ta alfarmanta ba, saboda iya tsare kansa da yake da shi. فقال أبو بكر سيدنا مالك أبو بكر يمير مشي أمسى يحفظ عليه الوزير ما أقر به حتى يقيم شاهدا على أنه ولا بخاتم ربه. Sai ya ce mashi sarkin da suke tattaunawa a fadan shi, ya ce amma yana da kyau a tsare wannan malamin har sai ya kawo shaida ko ya kawo shaidu guda biyu akan cewa zai kwana da budurwa a ɗaki kuma ya bata su tafi da budurcinta. Faqala Ibn Surayj, sai Ibn Surayj ya ce yalzamuni fi hadha ma yalzamuka fi qawlika, ya ce in dai haka ne abin da ka nema cewa a tsare ni in kawo shaida ko shaida guda biyu, to kai ma still zai iya hawa kanka cikin maganarka da kace unazzihu fi rawdil mahasini maqtali wa amnahu nafsi an tanala muharraman, kace kai ma za ka yi samun kanka a lambun kyawawa, amma ka hana idanuwanka kallon haramun ko ka hana zuciyarka samun ko tafiya zuwa ga abin da yake Haramun ne, kai ma za a iya tambayar ka ina shaida akan haka. Ya ce fa dhahikal waziru, sai sarkin yayi dariya, wa qala laqad jama'atuhuma lutfan wa dhufra, ya ce lalle hakika kun hada abin da zai tausasa zuciya sannan kuma ya zama barkwance. Da kara zalika Abubakar al-Khatib, ya ce Abubakar al-Khatib ya ambaci wannan kissa fi tarihihi, a cikin tarihi, cikin littafin tarihi nashi ya kawo wayannan kissoshi. So wannan da yana daga cikin abin da shi al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake koro muna dangane da malaman ɗayan ɓangare, saboda sun yi raddi ne zuwa ga maganganun shi. Kamin nan zai zo ya ba da amsa akan ababen da ya koro na maganganunsu. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan su, bayan da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.